Ta jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC daga nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Zimbabwe, dubun dubatan jama'a sun halarci addu'o'in tunawa da marigayi Morgan Tsvangirai, tsohon madugun 'yan adawan ƙasar. BBC ta ƙaddamar da shirye-shirye a wasu harsuna biyu na Najeriya, wato Yarbanci da kuma Igbo. Za mu kuma ga wani shiri na samar da gidaje masu sauƙin kuɗi ga matalauta a Cambodia. Ana amfani ne da bulo na musamman masu manne wa juna. Dambin jama'a sun halarci addu'o'in da aka gudana a Harare, babban birnin Zimbabwe, don tunawa da madugun adawan ƙasar marigayi Morgan Tsvangirai. Shi ne jagoran jam'iyyar MDC tun lokacin kafuwata 1999, kuma shi ne babban mai hamayya da tsohon shugaban Zimbabwe Robert Mugabe. Ga dai rahoton Suwaiba Ahmed.
Launin ja ne ya cika wajen yayin da magoya baya suka yi dandazo a babban birnin ƙasar don ban kwana da Morgan Tsvangirai, mutumin da ya kafa jam'iyyar. Wasu na cike da alhini yayin da motar ɗaukar gawar ta iso. Gwamnati ta ƙi a yi masa bankwanan jarumin ƙasa kamar yadda da dama suka yi ta kiran a yi. Amma wannan bai hana su yi masa bankwanan jarumai ba.
Zan iya kiransa da Jangwarzo saboda ya yi namijin ƙoƙari wajen kare 'yancinmu. Ya kafa jam'iyyar adawa a ƙasar da ke da jam'iyya ɗaya.
Ba za ki iya kwatanta abin da ke faruwa ba a yanzu. Yadda nake ji shine mun yi asarar babban jarumi.
Batun mutumin da zai gaji Mr. Tsvangirai ya rage karsashin wannan makokin ga jam'iyyar MDC. Mutane a nan na ɗari-ɗari game da wanda suke tunanin zai ja ragamar. Wato shugaban jam'iyyar na riƙo Nelson Chamisa mai shekaru 40.
Kada MDC ta zama jam'iyyar sa'o'insa kawai. Me wannan yake nufi? Tsvangirai na nufin cewa ta kasance ta zuri'ar da ke tafi. A jawabinsa na jam'iyya ya ce tilas ne matasa su taka rawa a cikinta.
Abokan hamayyar Mr. Chamisa sun ce za su ɗan tsagaita har sai bayan an binne shi. Shalkwatar jam'iyyar ZANU PF na kallon wajen da ake bikin bankwanan. Nan da 'yan watanni ne za a yi zaɓuka, kuma tuni yanayin ya fara zafi. A karon farko cikin shekaru da dama, jam'iyyar MDC za ta fafata da abokiyar hamayyarta ba tare da manyan jagororinsu ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. BBC ta kaddamar da shirye-shirye a wasu harsuna biyu a Najeriya. Sashen Ibo zai kula da masu sauraro a gabacin ƙasar da kuma masu magana da Ibon a sauran ƙasashen duniya. Shi kuma sashen Yarbanci zai mai da hankali ga yankin kudu maso yammacin Najeriya da jamhuriyar Benin da Togo da kuma masu jin Yarbanci waɗanda ke zaune a ƙasashen waje. Ga Haruna Shehu Mararraba Jos da ƙarin bayani.
Najeriya ce ƙasar da tafi kowace yawan jama'a a faɗin Afirka. An kiyasta cewa mutane miliyan 200 ne ke zaune a ƙasar. Mutanen kuma suna magana ne da harsuna daban-daban. Manyan harsunan dai su ne Hausa da ake amfani da shi a arewaci, da Ibo a gabashin ƙasar, sai kuma Yarbanci a yammacin ƙasar. Shekara 60 kenan da kafa sashen Hausa na BBC, kuma sashen yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi yin nasara a harsunan da BBC ke watsa shirye-shiryenta. A yau kuma BBC ta buɗe sassan Yarbanci da Ibo. Toyosi Ogunseye ita ce shugabar BBC a Afirka ta Yamma.
Nasarar da sashen Hausa na BBC ya samu ta nuna mahimmancin yin amfani da harshen mutane wajen kawo musu shirye-shirye. Mu a BBC ba mu yarda cewa don mutane ba sa jin Turanci shikenan ba za su samu labarai na gaskiya ba. Burin waɗannan sabbin sassan kenan.
To ko mai mutane za su sa rai daga sabbin sassan?
Original content.
Shirye-shiryen da muka hada da kanmu, labarai daga yankunan Ibo, a faɗe su da harshen Ibo.
A ɓangaren Yarbawa yanzu mu ne ke iko da labaranmu. Daga yanzu za a riƙa jin labarai da yawa da suka shafi Yarbawa, na kasuwanci da al'adu, har ma da siyasar Yarbawa.
Ko yaya mutanen gari suka ji da sabbin sassan da aka buɗe?
Hakan zai ba mutum damar bayyana abin da yake ji da kyau, saboda wasunmu ba sa jin Turanci.
Yana da mahimmanci sosai mu fara yin wani abu da harshenmu na haihuwa, ba wai a harshen aro ba.
Ƙaddamar da sabbin sassan biyu dai wani ɓangare ne na faɗaɗa ayyukan da BBC ke yi mafi girma tun daga shekarun 1940, kuma hakan zai ba mutane damar samun labarai cikin harsunansu na asali a intanet. A wurin mutane da dama, wannan wani babban ci gaba ne aka samu.
To yayin da BBC ke ƙaddamar da shirye-shiryen nata da Yarbanci da kuma Ibo, uwar gidan jagoran ƙungiyar 'yan awaren IPOB, Nnamdi Kanu, ta ce har yanzu ba su san dawan da ya ci shi ba. Gwamnatin Najeriya dai ta ce ƙungiyar ta'addanci ce, to amma 'yan ƙabilar Ibo suna masa ɗaukar gwarzo. Har yanzu ba a ji ɗuriyar Nnamdi Kanun ba tun bayan samaman da jami'an tsaro suka kai a gidansa a Najeriya watanni 5 kenan. A hirarta da wakilin BBC Nkem Ifejika, mai ɗakinsa Uchechi Okwu Kanu ta ce tun lokacin ba su da labarin shi.
I don't know. Nigerian government, the army should tell the
Ban sani ba. Gwamnatin Najeriya ya kamata ta shaida duniya abin da ya faru da shi. Su ne na ƙarshe da suka gan shi, saboda an tsare shi a gida. A lokacin da suka je gidan kuma, a lokacin ne ya kira ni ya ce, "Kina jin ƙarar harbe-harben bindiga?" Sai na kaɗu, na ce, "Me ke faruwa?" Ya shaida min cewa sojoji ne suka shigo suna harbi, mutane da yawa ne suka mutu. Daga nan ban san inda Nnamdi Kanu yake ba.
And Nnamdi Kanu is nowhere to be found.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ana tattaunawa a Togo tsakanin gwamnati da 'yan adawa da zama kawo ƙarshen rikicin siyasar da aka daɗe ana yi. Shugabannin ƙasashen Ghana da Gini su ne ke shiga tsakani. Ɓangarorin biyu za su tattauna kan yiwuwar taƙaita wa'adin mulkin shugaban ƙasa zuwa biyu kawai. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce gwamnatin Siriya za ta ɗanɗana kuɗarta idan har ta taimakawa mayaƙan Kurdawa a daidai lokacin da Turkiyyar ke ƙaddamar da babban farmakin soja a yankin Afrin na iyakar Siriya. In ji wata kafar labaran Turkiyyar, Mr. Erdogan shine ya gaya wa shugaba Putin hakan. Tattalin arzikin Cambodia yana daga cikin waɗanda suka haɓaka a Asiya. To sai dai yayin da biranen ƙasar ke bunƙasa, ana daɗa fuskantar ƙarancin gidaje. Duk da cewa ana ta gine-gine a Phnom Penh, babban birnin Cambodiyar, har yanzu dai birnin yana fama da talauci idan an kwatanta da sauran ƙasashe. Ga dai rahoton Ibrahim Mijin Yawa.
Babban birni ga haske, tattalin arzikin Cambodia na haɓaka, hakanan ma babban birnin ƙasar Phnom Penh. Yayin da ake ta gine-gine a birnin, gidajen sun fi ƙarfin akasarin 'yan Cambodia, inda ba su da kuɗin da za su iya saya. Kamfanonin gine-gine na samun kuɗinsu ne wajen gina gidaje masu tsada. To sai dai kuma a ina za a saka sauran jama'ar? To watakila a wannan filin ƙwallon inda za a gina gidajen masu ƙaramin ƙarfi sama da 2,000.
Farashin ya fara daga dala 30,000 zuwa 35. Masu ƙaramin albashi da matsakaici na iya siyan waɗannan gidaje.
A wani ƙiyasi, farashin kimanin kashi 50 cikin 100 na sabbin gidajen ƙasa da dala 50,000 ne, wanda kuɗi ne mai yawa a ƙasar da dala 200 ne mafi ƙarancin albashi a wata. Cambodia na buƙatar ƙarin gidaje irin wannan masu arha domin al'ummarta da ke ƙaruwa. Kuma samar da gidaje masu sauƙi na nufin rage yawan kuɗin da ake kashewa a ginin. Yanzu haka kuma akwai wani kamfani da ya gano dabarun yin hakan. Waɗannan bulullukan na haɗe kansu ne, don haka ba a buƙatar aiki sosai, ta haka kuma an rage kuɗin da ake kashewa a ginin.
Normally traditional red clay brick.
Asali ana buƙatar kwaɓe wajen haɗe bulalluka, amma wannan kawai za ka sa ne kamar haka. Ba ma buƙatar yin filasta saboda tana haɗewa sosai. Za mu iya samun ragin tsakanin kashi 20 zuwa 40 a ginin.
A yanzu ƙaramin kamfani ne, amma akwai shirin faɗaɗa shi don yin bulan da za a gina gidaje 100. Za a buƙace su domin gwamnati ta ƙiyasta cewa ƙasar za ta buƙaci sabbin gidaje sama da miliyan 1 nan da shekara ta 2030.
To idan kuna so za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.